Danna mana subscribe, sa'an nan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora muku. Mun gode.
والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بينك يو لتنم ترى ga watan Jimada Thaniya shekara ta 1444, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 1 na shekara 2023. Muna cikin wannan littafi na Tahzib Madarijus Salikin. Muna magana akan abin da ya shafi wato zawq, manzilatul zawq, masauki na ɗanɗano, shine ɗanɗanon imani. Ɗanɗano ba irin na baki ba, a ɗanɗanawa da zai zama ya ratsa zuciya kuma ya game jiki. Muna magana ko mun tsaya inda malam ya ce wa kulli ma siwallahi fa huwa aridun. Duk abin da ya waninci Allah to wannan abu ne mai bujurowa wanda zai zo kuma ya wuce. Wa iradatu siwa, nufin wani Allah, tuqifu salik, tana tsaye da mai haɗuwa a hanyar Allah, ta hana shi saduwa zuwa abin da yake nema, shine saduwa da Allah da samun gidan aljanna. Wa tunakkisu talib, tana dakushe mai neman haɗuwa hanya Allah, in dai zama ya nufi wani Allah da ibadarsa ko da al'amuransa. Wa tahjibul wasil, tana tsare mai saduwa wanda yake son saduwa zuwa ga rahama Allah, to nufin wani Allah sai ya tsare shi, ba zai kai zuwa wannan ba domin ba dan shi ba. To da haka malam ce fa iyyaka wa iradatu siwa, ka kiyaye kanka da nufin wani Allah kenan. Wa in ala, ko da ya ɗaukaka, mana komai matsayinsa, komai kaza nasa, to ya zama kakka nufe shi, sai dai me ya zama Allah ka nufa. To kuma wannan ba zai hana kuma kyautata bayan Allah ba, ba zai hana kyautata mu'amala da wanda suke wato na sama ba ko shugabanni da makamantun wannan. Fa innaka tahjibu anillahi bi tuhjabu anillahi bi qadri iradatika li ghairi. Haƙiƙa kai za a tsare ka na gabaran Allah bi qadri iradatika li ghairihi, gwargwadon nufinka da waninsa, gwargwadon yadda ka nufi wani Allah, gwargwadon yadda za ka yi za a tsare ka gabarin saduwa zuwa Allah. In ɗan nufin naka ga wani Allah kaɗan ne, to haka saduwarka da Allah za ta zama ta da kusa kaɗan. In kuma ta yawa, to haka za ka daɗa nisa gabarin hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya faɗa ikhbaran an ibadihi al-muqarrabin, yana mai ba da labari ga bayansa ababen kusantawa, ya ce innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Hakika nut'imukum liwajhi llah, muna ciyar da ku ne don zatin Allah. La nuridu minkum jaza'an, ba ma nufin ku biya mu, wala shukuran, ba ma nufin ku gode mana. Kinan kaga ba a nufi Allah ba, la da ramuwa wala da godiya, a Allah aka nufa tsantsa. In an bashi ko ya gode ko kar ya gode ko ya rama ko da da gaisuwa ne ma, duk wannan ba damu ba, Allah aka nufa. To wanda ya zama haka al'amuransa yake, to wannan shine mai saduwa zuwa rahama Allah. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wala tatrudul ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajha. Ana gaya manzo Allah lokacin da manya-manyan kafirai suka ce ba za su zo su imani da shi ba sai ya kori talakawa da suke tare da shi. To Allah ya ce a kai ya kore su. Wala tatrudul ladina yad'una rabbahum, Kada ka kori waɗanda suke bautar ubangijinsu tare da kai, bil gadati, da safe, wal ashi, da yamma, yuriduna wajha. Wannan bautar da suke ba kowa suka nufa da ita ba sai zatin Allah. To ya za ka kore su saboda wasu, komai matsayinsu, komai girmansu? Allah shi kakka kore su, domin waɗannan da suke so a kora masu yi ne don Allah. Wa qala ta'ala, haka nan Allah madaukake cewa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'a'la. Wannan an ce game da Sayyidina Abubakar ne daga ciyarwa da yi da agazawa da yi ga wani makusanci. Yace wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza, wai abin da yayi ɗin nan ba wata ni'ima daga gurin wani wanda yake nufin ya saka masa da wannan alherin da yake yi, illa ibtigha'a wajhi rabbil ala, sai dai nufin zatin Allah ubangijinsa wanda yake maɗaukaki. Yayi ne dan shi, ba dan da wancan yayi masa wani abu yanzu yake ya rama masa ba, ko dan yana gaishe shi yanzu bara ya masa wani taimako, ko dan yana masa fadanci yanzu bara ya bashi wani matsayi ko wani kaza. A ya ba yana ciyar da su ne don zatin Allah. To wannan shine hanya ɗoɗar da za ta kai mutum zuwa saduwa da rahama Allah. Amma kaunuhu la tukaddiruhu tafriqatun, a can baya yi mana maganar rarrabuwa, rabuwa kada ta gurɓata mutum, kada yadda ta gurɓata mutum. Sai ce fali'anna tafriqata diddul jam'iyya, rarrabuwa kishiyar haɗuwa ne, ma'ana rarrabuwa ya raba hankalinsa, buraye dan Allah, buraye dan wane, buraye dan Allah, buraye dan ya samu matsayi, buraye dan Allah, buraye dan ya samu yabo. To wannan rarrabuwa kenan, ta diddul jam'iyya, wannan kishiyar haɗa zuciyarsa ne ga Allah shi kaɗai. Yace wal jam'iyya, abin da ake nufi da haɗuwa ɗin nan, hiya jam'ul qalbi, shine tara zuciya, wal himmati, da himmar mutum, shine nufin mutum, ala Allah, ga Allah, bil huduri ma'ahu, da halarto Allah, bi halil unsi, da halin ɗebe kewa da Ubangiji subhanahu wata'ala. Ya tara zuciyarsa guri ɗaya, Allah sak, ba dan wani dan kaza, ba dan Allah dan sami yabo, ba dan Allah dan kaza, a sak, jam'iyya, tara zuciya ga Allah. Khaliyan min tafriqatil khawatir, zuciyar ta zama tawofinta daga rarrabuwan nan na abubuwa masu ɗarsuwa a zuciyar mutum. Abubuwa masu ɗarsuwa a zuciyar mutum, eh bara in na yi watakila wannan a ba ni yabo, ko ne wannan na sami girma a gurin wane, ko ne wannan wane ya zama mai mun biyayya, ko ya zama ɗan ƙungiyata, ko ya zama ɗan kaza ɗina. A khaliyan min tafriqatil khawatir, ya zama mutum ya tara zuciyarsa ga Allah sak, ta wofinta gabarin rarrabuwan nan na abubuwa da suke ɗarsuwa a cikin zuciya. Wattafriqatu, rarrabuwa a cikin zuciya, min azami mukaddiratil qalbi, suna da mafi girman abubuwan da suke gurɓata zuciya. Na su sa ta ɗan munafunci munafunci, ɗan yaudara yaudara, ɗan kaza kaza dai haka ne, sai su gurɓata ta. وهي تنزيل الصفاء الذي أثمره له الإسلام والإيمان والإحسان. تنزيل الصفاء، وهي تزيل، عفوا، وهي تزيل الصفاء، تنا كود سرككوه، الذي أثمره له الإسلام والإيمان والإحسان، wanda rukunan addini ɗin nan guda uku suka haifarwa da mutum: musulunci, miƙa wuya kenan; imani, kyautata aiki kenan; ihsan, na'am, muraqaba, kula da Allah, cewa fa yana gani na, in baya gani, in ban ɗauka cewa kamar ina ganin sa, in ban ɗauka ina ganin sa ba, to shi yana gani na. To wannan tafrika ɗin nan to tana kore wannan, sai ta sa musulunci miƙa wuya ka ga addini ya rauni, aikin addinin ya rauni, ballantana kuma ihsan, Wanda za ka yi dan tsantsa dan Allah. Fa innal qalba yasbu lidhalik, domin zuciya tana tsarkakuwa ne ga waɗannan abubuwa. A matsayinka na musulunci, na musulmi, za ka yi dan addinin musulunci ya ce kai kaza. Matsayinka na imani, za ka yi ayyuka ne wanda musulunci ya zo ma da su. Ihsani kuma za ka yi ne kana mai tsarkake zuciya na da kyautata wannan aiki. To idan ya zama akwai tafriqa, rarrabuwar zuciya, don kaza, don samu kaza, don samu girma, don na samu yabo, to wannan ba shakka sun gurɓata zuciya. Wata ji'u tafriqa, sai wannan rarrabuwar hankalin sai ya zo, fatukaddiru alaihi zalika safa, sai ta gurɓata masa wancan tsarkakuwa ɗin. Wa tusha'isul qalba, ta rarraba zuciya kashi-kashi. Fa yajidu sadiq alama zalika sha'as, mai gaskiya sai ya samu raɗaɗin wannan rarrabuwar, wa azahu, da cutarsa. Fa yajtahidu fi lammihi, sai ya ƙoƙari wajen taro shi. Wala yalummu shasul qulubi, amma rarrabuwar zuciyar ba za ta haɗu ba, bi shay'in, da wani abu, gairar iqbali ala Allah, sai dai tunkara Allah, wal i'rad amma siwa, da kau da kai ga barin waninsa. Su kaɗai ne za su hana rarrabuwar zuciya, su kaɗai ne za su tsarkake masa zuciya. Fa hunaka, a nan ne idan zuciya ta tunkari Allah, na to ya lummu sha'sahu, zai taro rarrabuwar zuciyar nan, wa yazulu kadruhu, gurbatan nan tasa ta kau, wa yasihu safaruhu, tafiyarsa ta yi inganci, wa yajidu ruhal hayat, ya samu hutun nan na rayuwa, wa yazuqu ta'amal hayatil milkiyya, ya samu ɗanɗanon nan na rayuwa ta mallaka, ya mallaki zuciyarsa domin ya tara ta guri ɗaya. Wa tazuqu himmatuhu, himmarsa ta ɗanɗana ta'amal jam'i, ɗanɗanon nan na tara hankali guri ɗaya zuwa bauta Allah sak, ba rarraba ta dan can, dan can, dan abu kaza, dan wane kaza. Wazalika, wannan, inma huwa atharu tajalli ma'ani al-asma'il husna, shine tasirin bayyanar ma'anonin sunayen Allah kyawawa, ala qalbil abdi, a bisa zuciyar bawa. Idan ya zama me? Idan ya zama zuciyar ta tara hankali guri ɗaya ga Allah, to a nan ne tasirin sunayen, ma'anonin sunayen Allah zai bayyana gare shi, zai bayyana a zuciyarsa. Fatartafi'u hajbal ghaflati, sai ta ɗaukake tsarin nan na rafkana, wa shakki, da kokonto, wal i'rad, da kauda hankali ko gabarin hanya Allah. Wa yatimmu istila'u sultan al-ma'rifati ala al-qalb, ta rinjayen nan na ikon sani sai ya zama ya cika a bisa zuciya, saboda yanzu ta tara hankalinta ga Allah. Wa huwa fi hadhihi daraja, shi a wannan matsayi, mustaghriqun, zai zama ya nise, fi shuhudul asma, a halartowar sunayen Allah, wasifat, da sifofinsa. Saboda me? Saboda yanzu ya tara hankalinsa guri ɗaya, da abinsa yana yi ne don Allah ba don wani ba. Alamomi na musulunci da na imani da na ihsan duk sai su tabbata a cikin zuciyarsa. Wa qad istawla ala qalbihi nurul imani biha wa ma'rifatiha, a wannan lokaci ne hasken imani da saninsa zai zama ya rinjaye a bisa zuciyarsa. Wa dawami dhikriha, da dawamar ambatanta, wa nazar ila al-wahid al-fard, da duba zuwa makaɗaici wanda yake tilo, al-awwal alladhi laysa qablahu shay, na farko wanda ba wani abu kafin shi, al-akhir alladhi laysa ba'dahu shay, wanda shine na ƙarshe babu wani abu kuma a bayansa, al-zahir alladhi laysa fawqahu shay, marinjaye wanda babu wani abu a samansa, shine saman kowa, al-batin alladhi laysa dunahu shay, boyayyen da ba wani abu koma bayansa. To a wannan lokaci ne zai zama ya samu wannan tasirin sunayen Allah da sifofinsa duk sirrin jaye a zuciyarsa, ya zama kuma kodayaushe yana mitina Allah, kodayaushe yana duba zuwa Allah wanda yake makaɗaici.
Wanda shine na farko wanda ba komai kafin shi, shine na ƙarshen da ba wani abu bayansa, shine mai rinjayen da ba wani abu a samansa, shine ɓoyayyen da babu wani abu koma bayansa a ɓuya. Sabaqa kulla shay'in bi awwaliyatihi, Allah ya riga komai da farkonsa, babu wani abu kafin shi, ya riga komai. Wa baqiya ba'da kulli shay'in bi akhiriyatihi, zai wanzu kuma bayan komai da akhiriya. Da aka ce huwal awwal, to shine ba wani abu kafin shi. Da aka ce al akhiru shine na ƙarshe, to ba wani abu kuma bayansa. Wa ala fawqa kulli shay'in bi zuhurihi, ya ɗaukaka a saman komai da bayyanarsa. Wa haɗa bi kulli shay'in bi butunihi, ya kewaye komai da ɓuyansa. Wannan gane ko? Wannan shine abin da zai tabbata gaba wanda ya tara hankalinsa a bautar Allah shi kaɗai, baya rarraba ta a wajen ayyuka, dan wani, dan mu samu kaza, dan suna, dan ɗaukaka, dan samu kyauta kaza. Duk ya ajiye wannan, ya tara hankalinsa, abin da yake yana yi ne ga Allah sak. A wannan abubuwa da muka faɗa yanzu, ya ce to fa mutane sun kasu gida biyu. Akwai wanda suka samu kuskure a wannan ɓangare, akwai kuma wanda suka zama sun samu daidaito a kan hanya a wannan ɓangare. Sai fara mana da kashi na farko, waɗanda suka samu kuskure a fahimtarsu da sunan Allah, sunayen Allah da sifofinsa. Yace idan ma na ɗayansu galat fihi, ɗaya jama'un ta yi kuskure, galat fihi ta yi zurfafa, hatta qaddamatu ala al-fara'id was sunan, wajen tara zuciyar nan guri ɗaya, sai ta zama ta gabatar da wannan akan abin da suke farillai ne da sunnoni. Ba ta damuwa da farillai, ba ta damuwa da sunnoni, wannan batun tara zuciyar nan shine a gabanta. War'ad nuzulaha anhu ila al-qiyam bil awamir inhitatan, sai ta ga saukar da ita gabarin ya ila al-qiyam bil awamir, wajen tsayuwa da umarni, inhitatan min al-a'la, wai faɗuwa ne daga sama, ila al-adna, zuwa ƙasa. Ta tsaya ta kula da farillai ta sunnoni, tana ganin ci baya ne, kawai ta shigala da wancan aikin zuciya ɗin. Hatta qila li ba'd man za'ama annahu dhaqa dhalik, har aka gaya wa wani daga wanda yake ganin wai yin hakan shine daidai, ya sakaci a farillai da sunnoni saboda batun ainihin tara zuciya ɗin nan. Aka ce da shi qum ila salati, tashi kai sallah. Fa qala, sai ya ce yutalabu bil awrad man kana ghafilan, fa kayfa bi qalbin kullu awqatuhu wirdu. Wai ana neman wanda zuciyarsa rafkananniya ne da wuridai, wuridai abin da ake yau da kullum kamar sallah ɗin. Amma galibi ana gaya wani aiki na ibada da mutum ya ɗora kansa, kamar ya ce kullum zan hizifi kaza ko kullum zan salati annabi kaza, to shine ake cewa wuridi, ko kullum zan nafila raka'a kaza. To wai wanda zuciyarsa wanda ya zama rafkananne shi ake cewa yayi wuridai. Fa kaifa bi qalbin kullu awqatihi wirdu, ya wanda duk zuciyarsa ma wuridi ce, kenan aikin zuciyar ya shagalar da shi ga barin farillai. Har sallah ma an ce tashi kai sallah, ya ce a ai wanda yake ga farillai shi ake gaya wa ya wuridi, wai wuridin a nan yana nufin sallah, shi zuciyarsa wani cike take ta wuridi, don haka ba za a ce masa ma tashi kai sallah ba. Wa'annan su ne wanda ya ce sun yi zurfafa al'amarin gyaran zuciya da kuma tara hankali a kanta. Yace wa haula baina kafirin wa naqis, irin masu wannan hali ko dai sun kai matsayin kafirci ko kuma sun kai matsayin tawayar imani. Barakallahu. Faman lam yara al-qiyam bil fara'id, wanda baya ganin tsayawa da farillai da suke kansa irin salloli, idza hasalat lahu al-jami'a, wai inda ya samu tara zuciyarsa guri ɗaya ga Allah, yana ganin farillai ma ai ba dole ba ne, to wannan fa huwa kafir, ya fita daga addini, munsalikhun min ad-din, ya zare daga cikin addini. Wa man attala laha maslahatan rajiha, wanda ya lalata maslaha mai rinjaye, kasunanin rawatib, Kamar sunnoni, ratibai, sallolin da ake tare da sallar farilla. Wal ilmin nafi, kamar zuwa neman ilimi mai amfani. Wal jihadi, da jihadi, ko da jihadi ne na faɗin gaskiya da kuma da'awa zuwa hanyar Allah. Wal amr bil ma'ruf, ya bar umarni da aikin alkhairi. Wan nahyi anil munkar, da hani ga barin munkari. Wan naf'il azim, ya bar amfani mai girma al muta'addi, wanda yake tsallakawa zuwa bayan Allah, kamar ayyukan taimako da agaji. Sai yake ganin ai saboda ya tara shi ya zama mai tara zuciya, don haka ba buƙata sai ya tsaya da irin waɗannan abubuwa. To fa huwa naqis, ya zama mai tauyayyen imani. Don ga ayyuka da za su bashi lada da yawa ya watsi da su. Wancan shi kaɗai zai wa amfani, wannan kuwa amfani kansa zai masa a kansa kuma zai tsallaka zuwa wasu, amma duk sai yi watsi da su. To na kai ce mutane kashi biyu ne dangane da tara hankali da gyaran zuciya. Akwai wanda yake ya zurfafa ya wuce iyaka, tunda har yana ganin farillai ma ba dole ba ne akan aikin tara zuciya. To ya ce akwai wanda ya fita daga addini, akwai kuma wanda yake mai tauyayyen addini, shine wanda zai bar abin da ba na farilla ba, sunnoni da makamantansu, saboda shi yana ganin ai tunda ya tara hankalinsa ya samu tara zuciya, to shikenan shauran abubuwa kuma na addini wannan ba komai ba ne. To wannan ya zama mai tauyayyen imani. Haka za ga akwai wanda ko su shagala da halwa ko wani abu makamancin wannan, ba batun zuwa sallar jami'i, ba batun zuwa juma'a, ba batun tsayawa da haƙƙin iyali, ba batun kula da tarbiyyar yara, ba batun shauran ayyuka na haƙoƙi na makotaka da makamantansu. To sai ga saboda me? Saboda shagala da gyaran zuciya kuma sun bar wannan. To wannan ya ce in ta kai su ga barin farilla a inda suke ma barakallah, farilla ma ba za su yi ba, to wannan sai kai su fita daga addini. In kuma a'a za su yi salloli na farilla amma na sunnoni da neman ilimi da jihadi da umarni da haƙoƙin makota da na iyali da na yara duk za su yi watsi da su, to waɗannan masu tauyayin imani kenan. Mutum su ake haɗa da tara zuciya ga Allah da kuma aiki. Yace wa tariqatul aqwiya wa thani wa ta'ifatu thaniya, jama'a ta biyu ita kuma la ta'ba'u bil jam'iyya, bata damu da tara zuciyar ba guri ɗaya akan aikin Allah. Wala ta'malu alaiha, ba ta ma aiki dan tara zuciyar. Wala'allaha la tadri ma musammaha, me yiwa ma bata san me ake nufi da tara zuciya ga Allah ba. Wala haqiqata, bata san haqiqata ba. To kaga shi ma wannan kuskure ne. Na ga so ake a haɗa dibbe ga tara hankali na ga Allah ya zama aikin da ake dan shi ake, sannan kuma ga ayyuka na farillai ga na sunnoni ma ba a ba su. Wannan shine abin da ake buƙata. Sai ishe wa tariqatul aqwiya, hanyar masu ƙarfi wanda suke masu ƙarfin imani, ahlul istiqama, ma'abuta tsayawa akan hanyar daidai da dawwama akanta, alqiyamu bil jam'iyyati fi tafriqati ma amkana, wanda za su tsaya su ga sun tara hankalinsu ga Allah lokacin da zuciyar take neman rarraba. Bara ne dan wane, bara ne dan yabo, bara ne dan samu suna, bara ne dan samu kyauta kaza. To sai su yi ƙoƙari su tara zuciyarta ta tsaya ga Allah. Bai kuma adu bil ibadati, sai kaga ɗayansu ya tsaya kuma da ibadu. Sallolin farilla ba a bar shi a baya ba, na sunnonin ma yana nan, ayyukan jama'a ma na gari ba a bar shi ba, taimako, agaji, halartar janaza, taya murna, jaje, duk yana yi. Wa shine ce wa naf'ul khalqi, da amfana halitta, wal ihsan ilayhim, da kyautata musu, amma kuma aljam'iyyati ala Allah, tare da tara hankalin nasa ga Allah. Waɗannan abubuwan duka yana yin su ne don Allah. To wannan shine al-aqwiya, masu ƙarfin imani, ahlul istiqama, ma'abuta tsayawa akan hanya da dawwama hanyar daidai da dawwama akan ta.
Fa in da'ufa an ijtima'il amrayn, idan ko ya raunana gabarin haɗa waɗannan al'amura guda biyu, ga yi don Allah ya tara zuciyarsa a kai, ga kuma ibada, ga amfana halitta na Allah, ga taimakon bayan Allah, ga sauke haƙoƙi daban-daban da suke kansa. Wadaqa an zalika, ya kunci gabarin wannan, to qama bil fara'id, sai tsaya da farillan. Manazala ala jam'iyyati, ya sauka kuma gabarin tara hankalin. Walam yaltafit ilaiha, bai waiwaye ta ba. Idza kana la yaqdiru ala tahsiliha, idan ya zama ba zai iya tabbatar da ita ba, illa bi ta'til al-fard, sai dai in ya bar farilla. To fa inna rabbahu subhanahu yuridu minhu ada'a fara'idihi. Anan abin da ake so, Ubangiji yana so ya ba da farillansa. Wa nafsuhu turidu al-jam'iyya, ransa tana son haɗa hankalin, lima fiha min ar-raha, saboda a cikin haɗa hankali ga Allah akwai hutu, wallazati da jin daɗi, wa takhallusu da tsarkakuwa, min alamin tafariqati, daga raɗaɗin nan na rarraba zuciya, wa sha'siha, da karkasa ta gida-gida. To fal fara'idu haqqu rabbih, a nan ya sani farlan haƙƙin Ubangiji ne, wal jam'iyyatu hazzuhu huwa, tara hankalin nan ga ainihin bautar Ubangiji, wannan kuma rabansa ne shi. Don haka in ya zama ya raunana wajen tara hankalin nan, to ya zama kuma lalle ya sauke farillai da suke kansa. Idan ya zama zai raunana gabanin wannan, to ya tsaya da farillai. Wannan shine abin da ake nema a kansa. Domin me? Domin farillai haƙƙin Ubangiji ne, shi ya neme ya masa. Wancan kuma abu ne da yake nasa na kansa. Balil waqi', abin da yake a haƙiƙa, anna salata silatul abd bi rabbi, sallah ai saduwar bawa ne da Ubangiji. Liyarfa ilaiha fiha hajatahu, dan shi bawa ya daga bukatarsa a cikin sallah zuwa ga Ubangiji. Domin me? Domin sallah mai aya baki ɗaya ta ma addu'a ce. Sannan idan ya je halin sajada me yake yi? Addu'a yake. In ya zo ƙarshen tahiya me yake? Addu'a yake. To kenan saduwar bawa ne da Ubangiji a cikin sallah, dan bawa ya daga bukatunsa zuwa ga Ubangiji a duniyarsa da lahirarsa. Wa hiya qurratu ainil mu'min, sallah ita ce sanyin idanuwar mumini. Kama kana qurratu aini rasulillah, kamar yadda ta kasance sanyin idaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya al'aunu ala kulli umurihim, ita sallah ita ce taimako akan duk al'amuran bayi. Isa ko a ainihin za a yi mutum salatul istikhara, zai sallar ba Allah zaɓi, aka ce ya sallah raka'a. In ya shiga masallaci ya sallah raka'a ne. In yana so ya addu'a ma ya sallah, ya gabatar da sallah raka'a ne. Haka dai duk sauran al'amura. Naka ashe ita ce taimakon bawa akan dukkan al'amari. Allah ma ca yi wasta'inu bis sabri was salah, ku nemi taimakon al'amuranku da haƙuri da kuma yin sallah. Naka da al'amuran da ya bujuro muku, ku je ku yi sallah raka'a biyu ku ga. Ita ce nufi wanda yake na gaskiya. Huwa hisnu min aqwa asbabil wiqayati. Na wa kadhalika siyam, haka nan azumi, innama huwa hisnun, shi katanga ne, min aqwa asbabil wiqaya, daga mafi ƙarfin sababan kariya, bima yuribuhu rabbu ma yurbihi rabbuhu hala kaunihi ma'ahu bi quwwati azima, da abin da ubangijinsa zai kare shi da shi lokacin da ya kasance tare da shi da ƙarfin ƙuduran aniya, wal iradati sadiqa, da nufi na gaskiya, wal basirati nayyira, da gani wanda yake mai haske, allati yakunu bi al-mu'minu fi wiqayatin min kulli ma yakhaf, wanda mumini zai kasance cikin kariya daga dukkan abin da yake tsoro, fi ulahu, a duniyarsa, qabla ukhrahu, tun kafin lahirarsa. Naka ashe sallah da azumi waɗannan taimako ne gaba. Sallah ita ce mai taimakawa bawa a cikin dukkan al'amura.
Azumi shine kariya. Kamar yadda manzo Allah ya gaya cewa zai zama kariya ga barin me ainihin ga wanda ba su da aure, ga barin afkawa abin da yake ba daidai ba. Wa kullu da'ati al-mafruḍa innama hiya kadhalik. To duk wani aikin da'a ma da aka ce farilla ne, to su ma haka suke. Asbabul lisa'adati, sababai ne na arzikin mutum, wa wiqayatihi, da kariyarsa, min kulli ma yakhaf, daga dukkan abin da yake tsoro, fi ulahu, a duniyarsa, qabla ukhra, tun kafin lahirarsa. Duk abin da Allah ya ce wannan wajibi ne mi, to haka yake, sababin arzikin mutum ne a duniya da lahira, sababin kariyar mutum ne a duniyarsa da lahirarsa. Wa kullu sha'anin insani fi ahli, duk sha'anin mutum a iyalinsa, aw masjidi, ko gurin ibadarsa, aw mazra'ati, ko a gonarsa, aw masna'ihi, ko gurin sana'arsa ko kasuwancinsa, aw maidani harbi, ko a fagen yaƙinsa, fa inna ma huwa khairuhu, to wannan alkhairinsa ne, fil ula, tun a nan duniya, qabla al-akhirah, tun kafin lahira. Domin shi zai fara samun ta goma shi da alkhairin wannan abin da yake yi, la a iyalinsa ne, a wurin ibadarsa ne, a gonarsa ne, a shagonsa ne, a masana'antarsa ne, to shi zai fara samun wannan alkhairin a nan duniya tun kafin lahira. Wa huwa bihi yusallimu sha'anahu wa yastaslimu bihi li rabbih khalqan wa shar'an. To da wannan aikin da bawa yake yi na waɗancan abubuwa da muka faɗa, to yana miƙa al'amarinsa, yana baki ɗayan miƙa baki ɗayan kansa ga ubangijinsa, khalqan, a halitta, cewa shi ya yi shi kuma shi ne yake tafi da al'amarinsa, wa shar'an, da shari'a, cewa abin da ya ce ya yi shi zai yi. Wa takunu kullu harakatihi wa sakanatihi fi mat'amihi wa malbasihi wa mashrabihi wa manamihi wa yaqazatihi ibadatu. Idan bawa ya zama haka yake hangowa, to sai ya zama mai dukkanin motsinsa da shuruɗinsa da abincinsa da abin sawarsa da abin shansa da baccinsa da faɗakensa duk sai zama ibada. Kuma yadda Allah ce: wal inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Fatakunu na bitadallulin, da kaskan da kai, wa hubbin sadiqaini, da so wanda suke na gaskiya. Inda yayi su haka, to baccinsa ma zai zama na Allah ne, tafiyarsa zai zama na Allah ne, domin duk inda Allah bai da aje a takawa ba zai daije gurin. Kama wasu sai ta zama na Allah ne. Duk abin da Allah bai yadda ya danka a hannunsa ba zai yadda ba, ba zai je da ba. Wa khatwatin yas'a biha hadithan ila liqa'i Allah wal masir ilaiha. Bawa a cikin waɗannan abubuwa, in ya zama ya miƙa kansa ga Allah a halittarsa da shari'arsa, sai zama mataki ne da yake tafiya da ita hasisan, a hankali a hankali, ila liqa'illah, zuwa saduwa da Ubangiji, wal masir ilaihi, da komawa kuma zuwa ga Ubangiji. Duk da yadda duk al'amuransa sun zama ya miƙa su ga Allah. Radiyan, ije sadu da Ubangiji yana yardajje, mardiyan, abin yarda, fi kabrihi, a cikin kabarinsa, wa ma ba da abin da ya biyo bayan kabari na tsayawa gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ainihin shauran abubuwa da suka shafi tsallake taruwa, siraɗi da shauransu. Fa yas'a biha hathisan, sai tafi da ita a hankali a hankali, li yakuna min ibadir Rahman, dan ya zama daga bayan Allah wanda yake bayan Allah wanda yake ar-Rahman, mai kyautarsa duniya da lahira. Wa hakaza kana sha'anur rasul, to haka al'amuran manzon Allah ma ya kasance, wallazina amanu bihi, da wanda suka imani da shi, wattaba'u Nura alladhi unzila ma'ahu, suka ba hasken da aka sauka musu, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka suka zama masu mika al'amarin su zuwa ga Allah, motsin su, tafiyar su, tashin su, kwanciyar su, komai menene na Allah. Summa lamma dakhala ad-dakhil, ya ce lokacin da wani ɗan shishigi ya shigo, wa dakhala abatilahu, ya ɓata Ainihin wa adkhala abatilahu, ya shigar da ƙaryace-ƙaryacensa, wa bid'ahu al-khurafiyya, da bid'o'insa na ƙirƙire-ƙirƙire, wa zukhrufin hassanaha shayatinul ins wal jin, da wasu ƙawace-ƙawace da shaiɗanin mutum da aljan suka kyautata wannan ƙawace-ƙawacen. To ta gayyaran nasu, sai mutane suka canja, suka bar wancan abin da manzo da sahabbansa suke kai. Wa taghayyarat al-a'mal, ayyuka ma sai suka canja, wal mujibat, wajibu suka canja, wa saru, mutane suka zama ya'taqiduna, suna kudurcewa, anna dhikra, cewa wai zikiri, an yajlisa fi khalwatin, mutum ya zauna a cikin khalwa, wai ba shi ba kowa. Li ya'udda mi'ati la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wai dan ya dinga lissafin ɗaruruwan la ilaha illa la ilaha illallah. Aw li yusalli alf raka'atin, ko dan ya je ya keɓance yana ya ce bara ya salla raka'a 1000. Aw li yaqra alf khatmatin, ko dan ya je bara ya khatama 1000, amma kuma fi ghaflatin ghafilatin, a rafkana wacce take rafkananniya, ba halarto zuciya, ba tara zuciya ga Ubangiji, wataƙila don wata manufa ne kawai. Wa ashba hadha, ya ce makamancin irin waɗannan abubuwar, wa ashba hadha, da wasu abubuwa da suka yi kama da waɗannan, mimma yaj'alu al-ibadati ashkalan, wanda yasa ibada ta zama wani shakali, wa suwaran, hotuna ne, wa tamthilan, da kuma wasan kwaikwayo. Bi khilafi ma kana alaihi sahaba, saɓanin abin da sahabbai suke kai, radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yarda. Domin su abin su sak suke, in ka je jihadi suna nan, in ka je kasuwa suna nan, in ka je sallah suna nan, in ka je azumi suna nan, kai yawan kyauta suna nan, ga su nan dai duk abin da zai ba su lada suna nan. Ba su ce ba za su tsaya wani abu guda ɗaya ba, ko su shiga halwa, ba zuwa sallar jami'i, ba zuwa sallar juma'a, ba halartar janaza, ba kula da tarbiyyar yara. Duk an watsi da waɗannan, cewa an shiga wata halwa sai an yi kaza miliyan kaza. Yace to wannan ba shi ne abin da annabi da sahabbai suke kai ba. Tara zuciya ga Ubangiji ba yana nufin wannan ba. Kama qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ma kunna nujawizu al-ayata hifdhan hatta nutqinuha amalan. Ba ma tsallake aya wai wajen haddace ta kawai, a sai mun kyautata ta a aikace. Kenan su aikin ma shine kan gaba a gurinsu. Shine kamar yadda da yawa daga malamai suka faɗa cewa da Allah yake maganar inna lillahi ahalina minan nas, Allah yana da wasu mutane nasa. Aka ce da manzala su waye waɗannan? Ya ce ahlul qur'an hum ahlullahi wa khassatu. Mutanen alqur'ani su ne mutanen Allah, su ne keɓantattun Allah. To malamai da yawa sun yi bayani cewa me ahlul qur'an? Alladhina ya'maluna bihi, wanda suke aiki da shi. Idan ya zama ga an karanta shi ba aiki da shi, ko an haddace ba aiki da shi, ko ma aka mai da shi wata hanya ta neman kuɗi, ana wasu abubuwa da shi na daban, ko a karanta shi a tsaye, ko a karanta shi a kan bishiya, ko ana karanta shafi ana jefawa baya, da shauran wasu hanyoyi ne da ba su dace ba. To maimakon ya zama hujja ga mutum, sai ya zama hujja a kansa, sai ya zama ƙur'ani kuma maimakon samun lada ya zama alhaki ake rubuta mutum. Shi yasa manzo Allah ma ya faɗa, ya ce zamani zai zo wasu suna karanta ƙur'ani amma baya wuce maƙogaransu, ballantana ya je zuciyarsu ya sa musu tsoron Allah. Allah ya ce a yi su yi, bari su bari, bai ma je zuciya ba, iyakarsa maƙogaro. Wataƙila sun gyara murya, sun iya sai da makharij da shauransu, shikenan. Haka nan Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ba ma tsallake aya ɗaya da hadda har sai mun kyautata aikin wannan aya. Au kama qala, ko kaman yanda ya, au kama qala, ko kaman yanda ya faɗa. Wannan ƙa'ida ce ta malaman hadisi, Idan suna da ɗan kokonto akan hadisi sai ce au kama qala, ko kamar yadda ya ce. Fal ubudiyatu sahiha, bauta ta gaskiya ta haƙiƙa ingantacciya, tujibu alaihi taqdim ahad al-amrayn ala al-akhar. Tana wajabta mutum gabatar da ɗayan al'amuran can guda biyu da muka faɗa akan ɗaya, ko dai na gyaran tara wannan zuciyar, ko kuma wato abu na biyu tsayawa da farallan nan da sunnoni. Wa ta'arada indahu al-amran, al'amuran sai su zama sun yi ta'arudi kamar cin karo a wurinsa. Fa minhum man yurajjihu al-jam'iyya, akwai wanda yake rinjayar da tara hankalin nan, tara zuciyar nan guri ɗaya. Wa minhum man yurajjihu an-nawafil, akwai wanda yake rinjayar da nafalfali. Wa minhum man yuthiru hadha fi waqtin, akwai wanda yake fifita wannan a wani lokaci, kamar ya rinjayar da tara zuciya a wani lokaci, wa hadha fi waqtin, da kuma gabatar da sunnoni da nafalfali a wani lokaci. Yace wa tahqiqu, magana ta gaskiya, insha Allah, anna tilka nawafil, cewa waɗancan nafalfali, in kanat maslahatuha arjah min aljam'iyya, in maslahata ita ta furin jaye daga tara zuciyar nan, wala ta'awudu aljam'iyyatu anha, kuma tara zuciyar nan ba za ta zama musanyan wancan ba, to ishtaghala biha, ya shagalgala da nafalfalin nan. Walau fatatul jam'iyyatu, ko da tara hankalin zai zama ya gushi. Ina misalin maslaha a cikin abubuwan da suke na nafila na mustahabbai ko sunnoni, ka da'wati ila Allah, kamar kira zuwa hanya Allah, wa ta'limul ilmin nafi, da ba da ilimi wanda yake mai amfani, koyansa da koyar da shi, wa qiyamu wasdil layl, da tsayuwar tsakiyar dare, wa dhikri awwalil layl wa akhirih, da zikiri a farkon dare da ƙarshen sa, wa qira'atul qur'ani bit tadabbur, da karanta alqur'ani da tadabburi, wa naflil jihad, da kuma jihadi wanda yake na nafila, wal ihsani ila al muttar, da kyautatawa zuwa mabukaci, wa ighathatul malhub, da taimakawa wanda yake yana cikin halin damuwa, wa nawi zalika, da waɗansu abubuwa masu kama da wannan. Yace to fa hadha kulluhu maslahatu arjah min maslahatil jam'iyya. Mutum ya zama yana tsayawa da waɗannan abubuwa, to maslaharsa ita ce mafi rinjaye daga maslahar tara zuciyar nan guri ɗaya. Saboda wannan akwai abubuwa wanda shi za su yi masa amfani a kansa kuma za su amfanar da waɗansu. To nan ya gabatar da su akan shagala da jam'iyya, tara hankali na zuci, to yafi. Wa in kanat maslahatu dunal jam'iyya, in maslahar waɗancan ayyukan ba su kai na tara hankali, na tara zuciya guri ɗaya ba, ka salatu duha, kamar sallar walaha, wa ziyaratul ikhwan, da ziyarar yan uwa, wal ghusl li huduril janaza, da wanka saboda halartar janaza, wa iyadatul marda, da gaida mara lafiya, wa ijabatud da'wat, da amsa gayyata saboda walima ko wani abu, wa diyafatul ikhwan, da karɓar bakuncin yan uwa, wa nahwi zalika, to fa hadha fihi tafsil, akwai rarrabewa a cikin wannan. In qawyat jam'iyyatuhu, idan tara zuciyar tasa guri ɗaya ya zama yayi ƙarfi, fa zahara ta'thiruha fihi, tasirin ta bayyana a cikinsa, to fa hiya aulalahu, ita tafi gare shi, wa anfa min dhalik, ita ta amfani akan waɗancan. Wa in dhafat al-jam'iyya, in tara zuciya yayi rauni, wa qawiya ikhlasuhu fi hadhihi al-a'mal, kuma ikhlasin sa yayi ƙarfi a cikin waɗannan ayyuka da muka faɗa, na'am, to fa hiya anfa, yayi waɗancan ayyukan shine mafi amfani, wa afdal, shine mafi fici, min al-jam'iyya, daga shagala da tara zuciya guri ɗaya da duban wasu abubuwa na wato bautar Allah tabaraka wa ta'ala. To da za mu san wannan? Yace wa zalika yu'rafu bi naf'il amali wa thamaratihi. Ta ya za a gane wanne ne ya fi amfani gare shi? Yace za mu san wannan da amfanin aiki, wa thamaratihi, da kuma ribarsa, min ziyaratul imani bihi, Kamar in imaninsa yana da duwa da aikin, idan wancan ne imaninsa yake da duwa da shi, to sai in kuma wannan ne sai. Wa tartibul ghayat alhamidati alayhi, da jedo tarattubul ghayat alhamidati alayhi, da jeruwar matuƙa ko ƙurewa wacce take a bayyabo a kansa. Wa kasratu muwadhabati rasul sallallahu alaihi wasallam, da yawan lazimtar manzo, shine tuna koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa shiddatul itina'ihi bihi, da tsananin kulawarsa da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa kathratul wasiyyati bihi, da yawan wasiya da shi. Wa ikhbarihi, da ba da labarinsa, anna Allah yuhibbu fa'ilahu, cewa Allah yana son wanda zai kaza zai kaza zai kaza. Wa yubahi bihi bil mala'ika, Allah yana yi wa mala'iku alfahari da mai aikata kaza da kaza da kaza, kuma ga suna annabi da ta zo ta kwadaitar a kai. To ta wannan ne zai gane ashe tasirin kaza ya fi ƙarfi a gurinsa a kan kaza, idan yana hango wa'annan dalilai ko daga sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wasiyar da annabi ya yawan ta akan wa'annan abubuwan da zai, ko ba da labarinsa cewa Allah yana son mai aikata kaza, ko shi ma manzo yana son mai aikata kaza, ko Allah yana alfahari da mala'iku ga masu aikata kaza. To idan ya hango waɗannan ayyukan, to wannan ya zama zai shagala da su, to ya fi masa akan ya shagala da tara zuciya wuri ɗaya. To wannan yana mana nuni ne akan abubuwan da suke haifar da zauq ɗin nan da muka fara magana kai, abubuwan da suke haifar da ɗanɗanon imani, wanda za su sa mutum ya dinga jin ɗanɗanon imani ya ratsa zuciyarsa kuma ya tafi har zuwa jikinsa baki ɗaya ya gani. Wa nuktatu al-mas'ala, fa'idar wannan mas'ala da muke tattaunawa, wa harfiha anna as-sadiqa fi talabihi, cewa mai gaskiya a cikin neman haɗuwa a hanyar Allah, yuthir mardata rabbih, yana fifita samun yarda ubangijinsa, ala hadhihi, a bisa rabansa na duniya. Fa in kana rida Allah fil qiyam bi dhalika al-amal, idan samun yarda Allah wajen tsayuwa da wannan aikin, wa hadhihi fil jam'iyya, da kuma samun rabansa na tara zuciyar nan, khallal jam'iyya tadhhabu, ya bar tara zuciyar ta tafi, wa qama bima fihi ridallah, ya tsaya da abin da yake akwai yarda Allah ciki. In ya zama zuciyar ma sai ji akwai wani abu na riya da yake neman shiga, amma wancan kuma ya ji zai yi shi tsakaninsa da Allah, to ya fifita wancan akan jam'iyya ɗin. Wa mata alima Allah min qalbihi, duk sanda Allah ya sani a zuciyarsa, anna taraddudahu wa tawaqqufahu, cewa kai kawansa da tsayuwarsa, liya'lama anna al-amrayna ahabba ila Allah wa arda lahu, dan ya gane wani ɗaya ne daga cikin al'amuran ya zama mafi soyuwa zuwa ga Allah, mafi yarda da gare shi, to an sha'alahu min zalika tawaqquf, wannan sai ya haifar masa tsayawa nan wa taraddud da kai kawo, halatan sharifa, sai ya haifar masa da wani hali madaukakiya, fadila, mafificiya, wacce zai gane wani abu ne zai fi shagala da shi. Hatta law qaddama al-mafrud li dhannihi annahu al-ahabb ila Allah, ko da zai gabatar da abin da ba shi yafi ba, saboda a gurinsa yana zaton wannan abin shi yafi soyayya zuwa ga Allah, to raddat tilka niyya, sai a dawo da wannan niyya, wal iradatu alaihi, da nufin zuwa gare shi, ma zahaba alaihi wafatuhu min ziyadatil iman, abinda ƙarshen sa ya zama na daga duwar ayyuka ne na lahira, sai ya zama an juyar da maimakon idan tara zuciya ne ya fi, sai kuma bai yi shi bai je shagala da wancan ayyuka, to Allah sai juyar masa da ainihin waɗancan ayyuka su zama su ne aka ba shi lada a kai. Saboda mai? Saboda ya riga ya shi nufinsa ya samu abin da zai zama akwai yarda Allah subhanahu wa ta'ala a ciki. Naka kenan Allah dai ba zai hukuntar da shi matuƙar ya yi ijtihadi ya fifita wani abu ne yake ganin zuciyarsa ta fi tsayawa ya yi shi tsakaninsa da Allah, to sai kuma garin yin ya samu akasi, to Allah dai ba zai hukuntar da shi ba, zai ba shi lada saboda kyakkyawan yadda yi ta wajen lalibar wani abu ne ya fi soyuwa zuwa ga Allah ya kuma fi samun yarda a ciki.
Duk wannan abin da ake nuna mana dai shine me? Shine haɗa zuciya ga Allah da kuma yin ayyuka. In za su haɗu to shine yafi. In kuwa ya zama ɗaya zai rinjayi ɗaya, ba za su haɗu ba duka, to ya duba ya ga wanne ne ya zama zuciyarsa ta fi tsayuwa yinsa saboda Allah, to sai ya fifita shi akan ɗaya. Shi ne da abin da ake ƙoƙara a gaya mana. Allah subhanahu wa ta'ala da ba mu dacewa. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.